Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Kamar yadda ‘yan uwa wasu daga cikin ɗalibanmu suka buƙaci cewa da a yi musu bayani dangance da wankan janaba. Insha Allahu yanzu za mu yi bayani akan wankan janaba. Shi wankan janaba ya kasu kaso biyu ne, gida biyu. Akwai sifatul kamal, akwai sifatul ijza. Ita sifatul ijza ta fi sauƙi da siffatul kamal. Yadda ake yin siffatul ijza wadda ta fi sauƙi shine idan ka shiga banɗaki za ka kwara ruwa ga jikinka ne da niyyar kana yin wankan janaba. Da niyyar kana yin wankan janaba, ko ina jikinka ya samu ruwa. Kafin nan idan so samu ne inda ƙazantar take ka samu ka fara wanke shi, bayan ka wanke shi sannan sai ka kawo ruwa ka kwara a jikinka, ko ina jikinka ya samu ruwa, shikenan wannan ka yi wankan janaba. Ita ko siffatul kamal, ita siffatul kamal yadda take, ana ɗibo ruwa ne cikin hannu a wanke hannuwa kusan sau uku. Idan aka wanke hannuwa sau uku sai kuma a zo a wanke inda ƙazantar take. Idan aka zo aka wanke inda ƙazantar take sai a ɗibo ruwa cikin hannu haka sai a shafa a kai, a shafa a kai. Sabida duk lokacin da mutum ya yi jima'i gashin shi yana takurewa. To amma idan ya shafa wa'innan ruwa a saman kanshi gashin shi yana buɗewa. Wataƙila ma gashin zai iya saka shi ciwon kai idan bai yi haka nan ba. Sabida ɗamewa yake duk lokacin da aka yi jima'i, to mutum zai ta shan wahala. Bayan ka shafa haka nan sai ka ɗibo ruwa ka wanke kanka sau uku, ka wanke kanka sau uku. Idan ka wanke kanka sau uku sai ka raba tsarin jikinka haka gida biyu, gida biyu daga nan zuwa ƙasa. Bayan ka yi haka nan sai ka fara wanke dama. Idan ka wanke dama daga baya sai ka zo ka wanke hagu. Idan ka yi haka wankanka na janaba ya yi.